Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata, shirin da ke duba kan rayuwar mata da ƙananan yara. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau dai shirin ya yi duba ne akan yadda ake ƙara samun yawaitar kayan shafe-shafe da ke sanya fari na jabu a tarayyar Najeriya. Daidai lokacin da ake ƙara samun mata da ke sauya fatar su zuwa fara ƙal, tunda dai yanzu da yawa daga cikin samari kan ce su fa fara komai ya ce ita za su aura. Wasu kuwa kan yi wa farar mace laƙabi da alkyabbar mata. Matsalolin shafe-shafe na mayukan bilicin za su iya kasancewa gida biyu. Wasu sukan shafi lafiya, wasu kuma sukan shafi zamantakewa. Kaɗan daga cikin illar shafe-shafe da suka shafi lafiya a jikin ɗan adam kai tsaye su ne kamar haka: lalata fatar da take baiwa gangar jiki kariya wajen hana ƙwayoyin cuta da dama shiga jiki. Bayan mace ta yi bilicin, za ta kasance cikin yawan laulayi, saurin jin zafi da zarar mai shafe-shafe ta shiga rana. Saboda rauni da rashin ƙarfi na fatar, hakan na sanya masu shafe-shafe rasa sukuni in har suka shiga rana. Samun matsaloli in an zo yin aiki ko fiɗa a lokacin rashin lafiya, saboda fatar ta yi rauni sosai babu ƙarfi. Ko kuma in an samu hatsari, ɗinkin fatar mai bilicin yana da matuƙar hatsari ga kuma wahala. Shafe-shafe na mayukan bilicin na taimakawa wajen haddasa cutar daji na fata, wato skin cancer, haifar da ƙurajen fuska, wuya da baya, waɗanda suke da wahalar magani, haddasa cututtuka irin su ciwon hanta, kumburi, matsalolin ƙwaƙwalwa, ciwon asma da sauransu. Dangane da wannan batu mun gayyaci matashiya Aisha Aliyu da kuma Dr. Zainab Babba Ɗan Agundi, wadda ta yi bayani akan illar sanyawa fata kayan shafe-shafe. Kafin mu je ga tattaunawar tasu, za mu fara ɗaukar rahoton da wakilinmu daga Abuja Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana.
Rayuwata.
Jibin kayan shafe-shafe ya zama ruwan dare, abin da Hausawa ke cewa gama duniya a Najeriya, musamman saboda kuɗaɗe masu yawan gaske da ake samu a harkar, saboda yadda mata suka raja'a kan shafe-shafe musamman don fata ta ƙara haske. To sai dai wannan abu na da irin nashi illolin, musamman ga lafiyar fata. Ga abin da Kubra Abubakar da ta ɗanɗana illarsa ta shaida mun.
Wato ya mun illa, ya sa fuska na da jiki na ya zama to ina da kala biyu, kuma ga tabo a jiki. Ka abun bai yi ba, amma insha Allah na samu kuɗi zan siya masu kyau. In kana da kyau ka kara da wanka.
Na zanta da Muhammad Awal, wanda ƙwararre ne a harkar sinadarai, inda ya ce.
Akwai kuma wasu chemicals ɗin da za ka ga ma ana ake amfani da su wanda ake kiran su heavy metals, misali kamar irin su lead, mercury da su arsenic, wanda waɗannan abubuwa ne da mun san cewa suna yi wa jikin mutum illa sosai. Waɗansu ma sun aka amfani da su aka shafa su suna affecting hatta organs ɗin mutum, saboda yana shiga cikin jikin mutum. Saboda haka wannan abu ne wanda yake yana da kyau mutane su san cewa mutum ya bar fatar shi ya fi muhimmanci.
To koya wasu matan ke kallon matsalar? Ga abin da Hadiza Abdullahi take cewa.
A gaskiya ni ban ga amfanin wannan bleaching din ba, balle yanzu yanda aka yi mai bleaching fake ɗinsa ya yawaita. Kayi da mai mai kyau ma ya ka kare, balle kayi da mai mara kyau wanda ko da ciwo kai ka je asibiti ma ka ji ciwo ba dama a ɗinki.
Koya maza ke kallon wannan matsala, musamman tun da dan su ake yi? Sai Nasir Sa'ad Gwangwazo ya ce.
Wato babban illar ita ce hukuma da bata tsaya ta yi aikin da ya kamata wajen shigo da kayan jabu da ake samu a Najeriya. Kuma su kansu mata kamar suna raina halittar da Allah ya musu, shi sa suke yin irin waɗannan abubuwa. Inda za su zauna su yi tunanin cewa wannan abu yana da illa ga lafiyarsu, da ma ba a ma soma ba.
Mata da dama sun nuna rashin kuɗi ke jefa su sayan jebun kayan shafe-shafe.
RFI.
An gaida Muhammad Sani Abubakar da wannan rahoto, da haka za mu je ga tattaunawarsa da matashiya Aisha Aliyu.
Ni ma victim ce ta wannan, wato na tsinci kaina irin wannan. Kusan ka duba yanzu zaka ga mata a kaso 100 zaka ga kusan dai 80 ko 90 zaka ga duk suna wannan dai dan goge-gogen dai a samu dai wai fata dai ta ɗanyi kyau. To amma matsalar duk sanda ka jefa kanka a wannan abin ka fara kwata-kwata baka da nutsuwa kuma baka da kwanciyar hankali. Abin da ya sa na faɗa haka saboda ni na gani kullum kina cikin tararrabi, in ma gobe ƙurji ya fito ya zaki ya mutu, ko jibi kalar da kika koma daban, gata can ya ƙone a fuska. To zaka ga kowace dai da irin illar da yake bayarwa.
To gaskiya wannan ba ƙaramin damuwa bace ba. Kuma abin da yake kawo hakan yawan jabin mayukan shafawar.
Kayan shafe-shafe.
To ko mai kyan ne ma dai ya aka ƙare. Saboda idan ka kalla, idan mace ta shiga rana akwai kalar da take bayarwa daban. Saboda mafi akasari mayukan zaka ga ba sa son rana. Sai ka ɗan gyara ka yi kyau, sai ka tashi gobe da safe sai kaga ƙuraje sun feso, jibi sai kaga nan yayi ja, can yayi fari.
Kamar ke da kika ga yadda wannan matsaloli a zahiri, kin ci gaba ne ko kuma haƙura kika yi kawai?
Ai shi isa na ce maka shi wannan abun yanda ka san shaye-shaye haka yake.
Wato ana sabo da shi.
Bayan sabo, kar ki dai soma ki jefa kanki, domin idan kika jefa kanki barin shi jidali ne, sannan kuma ci gaban ma duka jidali ne. Saboda idan kika bar shi wata baƙin da za ta yi har sai ya fi ainihin baƙin ta na da. Hatta ƙauyukan ma da kake gani kowanne akwai daidai na kuɗinsa. 'Yan matan ƙauye wai sun waye su ma da irin shafe-shafen nan. Ni dai shawarar da zan bayar kawai dai wadda bata fara ba dai kar ta jefa kanta. Ba ma ni ba, ba wanda zai ce maka wai yau ya shafa mai ya gari ba shi. Gaskiya ƙarya ne, babu. Abu ne wanda gaba ɗaya ƙarshen shi ba a wanyewa lafiya.
Kun ji dai ku daina biyewa 'yan maye, masu sa ku canja kalar ku na Hausa ku kori wancan shigar daga turaye. Ku daina canja shigar ku na iyaye. Fara ki zauna fara, baka ki zauna baka, mai gashi zauna da gashi, in babu gode wa Allah. A kyawu, a sura, a hanci, a ido, a ilimi, a boko, Islama, a naira, a sutura. Kama da wance yayi kun san ba ta wance, in baki da gashin wance karki biye wa wance, in baki da kyawun wance karki biye wa wance, idan kuma kinki in mun ganki za mu kira ki eh.
Waƙar Rangen kenan tare da mawaƙi Adam E. Zango daga Najeriya. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Dr. Zainab Babba Ɗan Agundi, wadda ta yi bayani akan illar sanya wa fata jabin kayan shafe-shafe.
Wayannan abubuwan sun ƙunshi sinadarai da ba a so ma a gansu a cikin kayan shafe-shafen kamar irin su mercury. Akwai wanda kuma ba a son yawan su ya wuce ka'idar da ya kamata a gani duk da ana amfani da su, amma wanda muke gani a nan sun wuce ka'ida, kamar irin su hydroquinone. Illolin suna da dama gaskiya, sun haɗa da ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hawan jini, irin su ƙurajen fuska, canjin kalar fata. Da farko fatar za ta yi kyau, ta yi haske, tana sheƙi, daga baya kuma ta zo ta yi baƙi, a makero na jiki, wasu za ka ga suna warin kifi, kuma akwai skin cancer yanzu da ake gani daga wannan matsalolin shafe-shafe ɗin.
La'akari da abubuwan da kika bayyana, to wani abu ne za a ce mafi a'ala a haƙura sai ana da kuɗi a sai mai kyau, ko kuma duka ma harkan shafe-shafen rashin yin shi shine abin da ya fi dacewa ga lafiyar fatar?
To babu wani zancen shafe-shafen mai mai tsada gurɓatacce wanda ba zai iya kawo illa ba. Gaskiya in dai gurɓatacce ne zai iya kawo illa, kuma muna ganin alamun cewa gurɓatattun mayukan nan ma sun fi ga mayuka masu sinadarin sa hasken fata.
Wasu shawara za ki ba wa musamman mata abubuwan da ya kamata su kula da su a wurin shafe-shafen da suke yi?
Ina so a fahimci cewa ita fata halitta ce mai rai kuma babbar garkuwa ce ga jikin ɗan adam. Kuma shi wannan cire hasken gaskiya kusan shi ne yake hana illolin rana ga fata, wanda kuma yawanci illolin rana ga fata yana sa fatar ma ta yi saurin tsufa. Shi yasa kuma zaka ga kamar fararen kusan sun fi baƙaƙen saurin nuna alamun tsufa saboda wannan sinadarai da ake cirewa na in ana amfani da mayuka da suke sa hasken fata.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Tambaya gare ku masu saurare, waɗanne hanyoyi ya kamata a bi wajen kawo ƙarshen siyar da kayan shafe-shafen jabu? Wane shawara za ku bai wa mata masu shafe-shafe? Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala, a madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar. Aisha Shehu Kabar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.